Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin bayani dangance da abubuwa na ƙarshe wanda za mu ji dalilai da muka kawo na ayoyi da hadisai, wato wanda da gare shi sai mu dakata insha Allah. Ga cikon bayani inda muke kawo bayani akan dalili na yanka. Ya ce wa dalilu zabah, dalili na yanka da aka ce ana yanka domin Allah maɗaukin sarki. Qaulu ta'ala, Allah yana cewa qul inna salati, ka gaya mahalittu ya kai annabi, ka sanar da al'umma, inna salati, sallah da nake yi, ka cokan sallar da nake gaba ɗanta, wa nuski, da yankan da nake kowane iri yanka na idi, yanka na wato na wata layya ce, ko kuma na a ce abin da ya shahi suna ne, ko wani yanka da za a yi, duk yankan da za a yi to ibada ce. Ka sanar da al'umma cewa duk yankan da nake to wannan yanka ibada nake yi, ga Allah nake yin shi. Wa mahayaya, rayuwa ta ma kan kanta mallakin wato Allah ne mallaka mini, ba ni ne nake da tasarrufi da rayuwata ba. Wa mamati, haka mutuwata, idan mutuwata za ta zo mini to Allah ne zai kawo ta, zai aiko ta, zai wato ba da umarni a karɓi rayuwata, banda iko ga rayuwata ko mutuwata. Sallah da nake da yanka duk na Allah ne, shi nake ma ibada nake yi. Wannan dukkan su lillahi rabbil alamin, dukkan su na Allah ne madaukin sarki, ubangijin halittu. La sharika lahu, Allah baya da abokin tarayya a cikin ibadar shi, wato shi kaɗai ne baya da abokin tarayya. Wa bi zalika, annabi ya ce da wannan aka umarce ni, haka aka umarce ni in yi, umirtu, an umarce ni da wannan. Wa ana awwalul muslimin, ni ma ina cikin harkon musulmi, ko ni ne harkon musulmi. Wato kaga wannan annabi Allah umarce shi da sanar da al'umma cewa sallah da yake, wato yanka da shike, rayuwar shi ko mutuwar shi, dukkan su mallakin Allah ne, Allah yake da iko da wannan, ba shi ba, shi bai da tasarrufi cikin wannan abubuwa. Da haka Allah bai da abokin tarayya, shine ubangijin halittu. Allah ya umarci annabi da wannan, kuma annabi ya ce ni ne harkon musulmi. Wa min sunnati, ya zo a cikin hadisi na annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, inda annabi yake cewa la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah, Allah tsine mu duk wanda ya yanka ba dan Allah ba. Duk wanda ya yanka wata dabba, ya yanka wani ƙwaro, tsuntsu, ko yanka wani abu wanda ake yanka shi, ya yi dan aljani ko dan bokaye ko dan sihiri ko bori ko wani abu, dan neman wani abu a wajen wani, ya yanka wata dabba, to lalle ya shirka da Allah, kuma Allah ya tsine mishi, ya la'ance shi, ya nisantar da shi daga rahamar shi. To kaga shine malamai suke cewa la'anu da ake cewa la'anatu, idan an ce Allah ya la'anci mutum, to shine ya nisantar da shi daga rahamar shi, ba shi ba rahamar Allah, kamar yadda Allah ya la'anci shedan ya tsine mishi. Kaga shedan yana cikin wanda wato su ne harkon la'antattu a cikin halittu, wanda ba zai samu rahama ko gafara a wajen Allah ba. Allah ya nisantar da shi daga rahamar shi, wato ya taɓe duniya da lahira, ba shi ba samun rabauta. To duk wanda Allah tsine mishi, shi ma ya taɓe kenan, ba shi ba rabauta, Allah ya nisantar da shi daga rahamar shi. To kaga illa da wato haɗarin da ke cikin yin yanka ba dan Allah ba, kaga matsayin da aka nuna ga irin la'antar da za a yi wanda ya yanka ba domin Allah ba. To kaga abu yana da haɗari. Shi yasa sai ya ce la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah, Allah ya tsine mu duk wanda ya yanka ba domin Allah ba, yanka domin wani abu daban. Wa dalilun nazri, dalili na bakance ko yin alƙawalin wani abu, idan Allah ya baka wata rahama, ya baka wata cin nasara, ya baka wani dace, ka samu wani abu da kake buƙata a rayuwarka, sai ka ce idan Allah bani wannan abun zan yi ibada kaza, zan yi sadaka kaza, zan yi aikin alheri kaza. To wannan shine bakance. Qaulu ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Bayu na gari masu imani wanda suka yarda da Allah suke kaɗe tashi da bauta, idan sun yi bakance, sun yi alƙawalin wani abu, to Allah ya ce yufuna bin nazari, suna cika wannan bakancen, suna cika alƙawalin da suka yi ma Allah, ba sa sabawa. Wa yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani irin ini wanda zai zo, wannan inin kana sharruhu mustatira, wato sharrin shi wato yake yaɗuwa, yake watsuwa kenan. Wani ini wanda sharrin shi yake yaɗuwa a cikin wato yanayi, sharrin shi yana watsuwa, yana yaɗuwa kenan. Suna jin tsoron wannan ini da irin sharrin shi zai bayyana, zai yadu. Wato shi yasa bayu na gari masu imani, Allah ce suna cika alkawali idan sun ma Allah bakance, in Allah ba mu lahiya za mu yi azumi, Allah ba ni cin nasara kaza, zan yi sadaka kaza. To duk wanda ya wannan wajibi ne ya cika shi, ya yi bakance, ya alkawali, sai ya cika shi. To Allah ya ce suna jin tsoron wani ini wanda sharrin shi yake wato mai yaɗuwa ne. Wannan shine ƙarshen darasin mu, sai mu ce ma'assalam.
Kenan sai a tarba a darasi na gaba insha Allah, sai mu ci gaba.